Tashi da ƙarfin rabba, ka riƙe jama'ar ka tun da ka gagar gaba. Sarkin Fulani kai Allah ya zaɓa.
A ranar Lahadin da ta gabata ne, wato ranar 5 ga watan Janairun shekarar 2025, al'ummar Fulani makiyaya daga sassan Najeriya makwabtan ƙasashen ƙetare suka hallara a yankin Badagry da ke daura da Seme Border a jihar Lagos, da suka shaida bikin naɗin sarautar Sarkin Fulanin Badagry, Alhaji Umar Bello Muhammad, wanda Sarkin Fulanin Lagos Alhaji Muhammadu Abubakar Bambaɗo ya naɗa a shekarar da ta gabata, bayan rasuwar ɗan uwansa wanda ya gaji sarautar daga mahaifinsu. Taron da ya samu halartar sarakunan ƙabilun yankin da na Yarbawa da Hausawa da Bare-bari da Zabarmawa, sauran ƙabilun da ke zaune a kan iyakar Najeriya da Kwatano, inda Fulani mazauna yankin da na ƙasar Benin a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Fulanin Benin suka hallara. Haka zalika taron ya sami halartar jami'an tsaro na 'yan sanda da soji da jami'an tsaro masu kula da shige da fice kan iyakokin ƙasa, wato immigration, waɗanda suka gabatar da jawabi a sa'ilin taron domin jaddada mahimmancin zaman lafiya da kuma bin doka da oda.
I've never had any excuse or any reasons to hear that your own the Fulani community have had any case here in Badagry.
I'm standing before you in the name of the Inspector General of Police.
Alhaji Adamu Nebi, Sarkin Hausawan Ajeromi Ifelodun a yankin Apapa a Lagos, kana shugaban majalisar sarakunan 'yan arewa mazauna Lagos, shi ne ya wakilci Sarkin Hausawan Lagos Alhaji Aminu Yaro Dogara da Sarkin Fulanin Lagos Alhaji Muhammadu Bambaɗo a sa'ilin taron.
Duk abin da aka ebo kanka za a yaba. Saboda haka ka zama mai haƙuri, ka zama kuma mai riƙon amana. Kuma su mabiyanka, shawarar da za mu ba su shine mutum fa bai cika goma. Saboda haka don Allah, duk lokacin da kuka ga zai yi derailing ta turawa, kuka ga zai ɗan samu matsala a wannan tafiya da ike, nan da nan za ku je ku same shi, ku ba shi shawara, ku dawo da shi inda ya kamata. Saboda haka a taƙaice muna murna da wannan biki da ka haɗa. Kuma wannan biki ina jin dai daga nan dai zuwa waɗansu 'yan shekaru ba za a sake irin wannan babban biki da ka haɗa a nan wajen ba.
Haka zalika Alhaji Sa'adu Yusuf Ɗandare Gulma, shugaban 'yan arewa 'yan jam'iyyar APC mazauna Lagos, ya sami halartar taron.
Yanzu ku dibi abin mamaki wurin nan, babu kabilar da babu wurin nan, hatta area commander na 'yan sanda yana wurin nan. Wannan abin ya nuna cewa waɗannan mutanen da suke zaune nan wurin suna zaune da mutane tsakaninsu da Allah kuma da zuciya ɗaya. Kuma in kuka kalli irin hada-hadar da ake yi a bakin boda a Badagiri, baka taɓa jin wani tashin hankali wanda ya taso ya buwayi local government ba, ya buwayi kabesi, ya buwayi ma'aikatan da suke nan. Da haka wannan ya nuna cewa waɗannan mutane suna zaune tsakaninsu da Allah da juna lafiya lau. Shi ya kawo wannan. Da haka jama'a, don Allah ina kira gare ku, ba magana siyasa ba, babu abin da zai ci gaba in babu haɗin kai. Da haka dan Allah da Annabi jama'a a haɗa kai, a daina haɗin kai irin na zuwa masallaci. Ka haɗa kai kawai da an je an yi sallah ka koma baya kana zagin wanda ka yi sallah tare da shi, wannan ba haɗin kai ba ne. In za a haɗa kai, a haɗa kai na tsakani da Allah. Wanda an shugaba in yayi abin da ba daidai ba ka same shi gida kai mai nasiha. Shugaba in yaro yayi abin da ba daidai ba ka kira shi gida kai mai nasiha. Wannan shine ci gaba na jama'a. Don Allah da Annabi a cire maganar tribalism cewa wannan Bahaushe ne, wannan Tibi ne, wannan Fulani ne, ba haka muke ba. Kakannin mu da suka kafa wannan turba ta wadda muke kanta ta kudancin nan ba su kafa ta akan haka ba. A da duk inda ka sauka gidan wani kabila, inda dan arewa ne wannan state 19, to kamar ka zo gida ne. Amma yanzu mun zama kamar macizai, kowa daga shi sai 'ya'yansa. Dan haka dan Allah da Annabi jama'a mu ji tsoron Allah, mu ɗauki mu ja mutane tsakaninmu da Allah, mu so su. Don haka shi zai sa shugabancin da muke musu ƙara yarda da mu kuma su muna biyayya. Muddin shugaba bai da adalci, wala bai samun biyayya ga kowa. Da haka in kuna ku kalla ko ga ma'aikatan gwamnati, muddin shugaba yana mai kirki, an Allah da ko transfer ya ko retire, wala za ga wasu na kuka wurin nan. Amma in bai da kirki, wala ihu za ga ne mishi. Da haka dan Allah da Annabi ina kira ga sarakuna da shugabanni mu kasance masu adalci ko mu ƙara ga kan adalcin da muke yi. Su kuma magoya baya, don Allah ina kira gare su a yi da'a, a yi biyayya.
Wani abu da ya ɗauki hankali a sa'ilin taron shine yadda babban basaraken ƙabilar Egun, wato 'yan asalin mazauna yankin Badagry a Lagos, Oba Sejiro Olalekan James, Okiki Arolagbade na biyu Aholu Henwa na masarautar Kwame da ke yammacin Badagry a Lagos ya yaba wa al'ummar Fulanin yankin bisa gudunmawarsu da zaman lafiya a yankin, inda ya yaba wa Sarkin Fulanin Lagos Alhaji Muhammadu Abubakar Bambado bisa naɗin Sarkin Fulanin na Badagry.
Sarki Fulani of Lagos, we appreciate him for making sure this come to reality.
Ya ce duk inda ake da wasu al'umma, abu ne mai kyau a naɗa masu shugaba daga cikinsu wanda zai kula da al'amuransu domin tabbatar da zaman lafiya tare da ci gabansu.
We have issue with any other tribes in our
Oba Sejiro ya baiwa Sarkin Fulanin Badagry kyautar kayan sarauta na gargajiya irin nasu a lokacin taron, inda ya ƙara masa da kyautar takobi duba da mahimmancinsa a sarautar Fulani da ma sarautar arewacin Najeriya. Kana ya ce tun kafin naɗin sarautar Sarkin Fulanin na Badagry shi ya fara naɗa shi a sarauta a masarautarsa, duba da tarihin gidansu na zaman lafiya da mahaifinsa ya yi da al'ummar yankin tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Domin jin kaɗan daga cikin tarihin masarautar Fulani a Badagry, mun zanta da ɗan masanin Badagry, Alhaji Umar Muhammad Umar.
Wannan masarautar gaskiya mu ko da muka tashi an akwai wannan masarauta, domin farkon sarki wanda na wannan masarautar ne, farkon sarki sunansa Alhaji Muhammadu, wanda da ya gama milki sai aka ba uban wannan sarkin Fulani da aka naɗa a wanga lokacin, Alhaji Bello. Kafin shi, baban shi da aka naɗa sunansa Alhaji Umar Muhammad. So bayan ya yi nashi zamanin shekara da shekaru, da Allah ya karɓi ransa, sai an ka zo aka naɗa Alhaji Usman Umar. Ya yi shekaru ina gani kamar 7 ne haka. Bayan an ya rasu, aka zo aka ba Alhaji Muhammadu Bello, Alhaji Bello Umar, Alhaji Bello Umar Muhammad. To kaga sarauta ya daɗe a nan, domin wannan sarauta da ka gani na Badagiri nan na Fulani, farkon kafuwansa shine sarki wanda ya ce dukka babu wani sarki ɗan arewa, shine farkon sarki wanda aka naɗa. Wani babban sarki na Agumawan na Sidi Accra, wanda duk lokacin kafin independent ma a lokacin da aka bashi wannan makami. Daga baya aka zo, kasan yanzu zamani ya canza, aka naɗa sarakuna sarakuna. Amma lokacin nan daga nan har Agwara har Abatuwa a Jegule duka wannan basaraken nan yana control wasu abubuwa da sauransu in abin da ya shafi ɓangaren Fulani ne. Amma a nan Badagry da Fulanin da Hausawan da kowa da kowa suna ƙarƙashinsa ne a wannan lokacin. Na gode.
Idan ka ce Badagry, kana nufin har bakin border na Seme kenan?
Eh, daga Seme border zuwa Agwara duka lokacin shine yake control ɗin shi. Yana da gonaki manyan-manya na coconut. So lokacin Obasanjo da ya zo ya mamaye wuraren nan, har wannan wurin da muke, shugaban wannan wurin yana cikin ɓangaren uban da ya haife shi, yana ɓangaren da aka mamaye. Ai kun ga katanga a lokacin da muke zuwa wannan bukin, katangan nan da ka gani na Obasanjo ne, ya ce zai yi babban makaranta, ya ƙwaƙwace mutane filuna. To insha Allah filin da ya ƙwace ma babban sarki da ya rasu, baban wannan sarkin da muke tare da shi, Alhaji Bello Umar, lalle fili ya kai eka 20 abin da suka karɓa masa. So kaga ɓangaren da ba a samu an karɓa ba shine ɓangaren da muka yi buki jiya. Yes sir.
Na'am. To me wannan yake nufi kenan, zaman lafiya kenan tun kafin lokacin, tun kafin independence?
Eh, gaskiya ne, muna da zaman lafiya. Don ka gani al'adarmu na mu Fulani, wa'annan Agumawan nan abin da ya ba mu daraja a wajensu lokacin nan, babban sarki Alhaji Umaru Muhammad, duk wani mutum daga cikinsu, su Agumawan da ya zo da matsalansa, ka san su in a ce ubansu ya mutu, shi za su zo wurinsu, "A sarki, muna son sanu, ba mu da kuɗi," zai ce ku kama ku tafi. To wanda ke wani zai samu suna, zai ce ku kama ku tafi. To kaga irin wannan al'amarin da ya bayar, gudunmuwan da ya bada wa su, duk wani koke-koke da za su kawo ma Sarkin Fulani Alhaji Umar Muhammad, babban sarki da ya rasu kafin wa'annan Alhaji Usman da kuma Alhaji Bello, to wannan yana taimaka musu. Shi ya ba da tasiri, duk inda ya yi magana aka ce ai ɗan wane ne, wallahi sai ka gani Agumawan nan sun su, "A wannan baba, a mun ci albarkarsi, babanmu ya ci albarkarsi, ai babanmu yana gaya muna." To wannan shine darajan da Allah ya ba wa sarautan saboda irin wannan alheri. Taimako, madalla, ka gani taimako. Kuma duk wani abu da ya ce na gaya ma, gonacin da yake da shi na kwakwa, in sun zo, ka san mutane suna son harkan kwakwa, ɗiba a ba su, ba wani abu.
Wato shi a lokacin baya ga harkar kiwo da shi babban sarkin yake na wannan lokacin, har da harkar kwakwa ma, noman kwakwa ya
Yawa, yana da gonaci, ai ko da muka je kun ga gonacin kwakwa yana da shi. To duka yana ba su ne, ba wai yana siye don ya sayar ya yi wani abu ba ne, a'a, ya siye ne filayensa ya shuka da manya-manyan mangoron nan da ka gani ba ya saidawa. In duk an zo in ya nuna za ka gani mutane suna hitowa daban-daban, ana ɗauka kawai ana tafiya da shi. To albarkacin wannan siyasa, duk inda wani ɗansa ya yi magana ko Bafulatani ya yi magana, ba wani matsala. Ba Fulani kaɗai ba fa, Aguma wannan da kansu wasu sari'o'in wallahi zuwa wurinsu suke yi. Don lokacin kaga ba bale-bale da yawa, ba oba-oba da yawan nan. To shi yasa kaga an samu zaman lafiya da ba wani matsala tare da su. Kamar yadda su da kansu suka yi bayani kuka gani.
Ok, wannan taro me yake nufi kenan? Yana nufin zaman lafiyar da al'ummar Fulani suke da shi a wannan yanki na Badagry har zuwa iyakan Najeriya da ƙasar Benin?
Eh, gaskiya ne. To kun gani dai, saboda ka gani zaman lafiyan da muke yi da a nan Badagry, oba oba na area duka da muke da shi tun daga Olo Onda, wanda ka gani su duka sun zo sun halara daban-daban, oba oba manya-manya sun zo kuma sun gabatar da jawabi, sun nuna irin jawabin zaman lafiya da muke tare da su. A yanzu haka mu daga nan zuwa Benin ba mu da boda. Duk abin da ya faru ko ina direct ne za a wuce kawai, ba wani matsala. In mutumin mu ya zo ba sai mun tashi ba, muna zaune za mu jira a yi connection a zo a wuce, ba wani matsala. Ka gani, ai wannan abun babban ni'ima ne, alhamdulillah.
Na'am. To, wani irin kira za ka yi ma sauran Fulani da suke sassan duniya domin su yi koyi da al'ummar Fulani mazauna wannan yanki naku, ganin yadda kuka samu shaida? Na ji jawabin da jami'in ɗan sandan da ya wakilci area commander, babban jami'in 'yan sanda da ke kula da wannan yanki, na ji jawabinsa da ya magana irin zaman lafiya, ya yaba ma Fulani cewa ba a taɓa samun wani rikici da ya tada hankali a wannan yankin ba. Haka ma wanda ya wakilci rundunar soji shi ma ya yi jawabi. Haka masu sarakunan gargajiya na wannan yanki na Yarbawa da na ƙabilun Egun duka sun yi bayani irin zaman lafiya ake da shi, kuma haka ne yasa suka zo suka taya ku murna. Wani kira za ka yi don ganin an ci gaba da samun irin wannan ci gaba a tsakanin al'ummar Fulani a ko'ina suke a Najeriya?
To, kamar yadda na yi jawabi na farko, akwai wata ƙungiya Walde Ruggaɓe Warsoɓe, wanda ni ne national president na wannan ƙungiyan. A ƙarƙashin wannan ƙungiyan muna da chairman chairman na state, kuma muna kira ga dukkan ciyamomi da kuma dukkan shugabanni kamar irin waɗanda suka zo na Miyetti Allah Kautal Hore, na Miyetti Allah Cattle Breeders, dukkansu muna kira zuwa gare su, su wayar ma da mutanenmu kai, su gaya musu cewa mu nemi zaman lafiya. Kuma shawaran da nake ba su shugabannin Fulani da ainihin sarakunan da suka zo, alhamdulillah, South West gaba ɗaya mafi yawa sarakunan na Fulani sun zo. Kaga wanda ya yi speaker ɗin na Sarkin Kabiru Randa, shine ya yi speaker a wannan taron. Kuma shawaran da nake zan bayar shine Ina ba da shawaran cewa idan har za a yi wayar ma mutane kai, to a haɗa da mutanen Yorubawan da Agumawan da waɗanda muke zama tare da su, har da Hausawa. Saboda me? Saboda in ka wayar ma da mutanenka akan zaman lafiya, baka haɗa su da sauran communities leaders ba, to sai kaga an samu nan ɓangare sun fahimta, nan ɓangare ba su fahimta ba. Shi yasa idan muna taruka haka, muna ɗan gayyatan leaders na communities, mu zauna mu tattauna abubuwa da bale-bale da kuma bale-bale da kuma oba-oba ɗin dukkan mu yi taruka together mu da youth leader nasu, don youth leader nasu da namu ɗin su ne ya kamata a wayar ma da kai don a samu zaman lafiya da haɗin kai.
Matasa, shugabannin matasa kenan.
Yauwa, Madalla.
Wato idan ma an samu ma akasi, yawanci daga ɓangaren matasa ake samun akasi.
Madalla.
To ana samu ana wayar da kai. A nasa ɓangaren, Sarkin Fulanin na Badagry, Alhaji Umar Bello Muhammad, ya jaddada aniyarsa na ci gaba da ɗaukar matakan zaman lafiya da ci gaban al'ummar Fulani da abokan zamansu a yankin na Badagry.
Duk wanda ya zo nan yau, da irin jama'a da suka zo yau, za san cewa dama sarauta ba ta yau ba ne. Shi yasa ka ga ni a yau na gode ma Ubangiji Allah. Ubangiji Allah ya ji ƙan iyayenmu da suka kafa wannan abun a garin Yorubawa da Agumawa. Gaskiya fi sabilillahi, na daɗe da irin gan jama'a haka da irin jin daɗin da na ji yau. Kuma na ƙara gode ma Ubangiji Allah da ya kai mu rana na yau.
Ana magana wannan sarauta ce daɗaɗɗiyar sarauta tun lokacin da mahaifinku ya zo wannan wuri, tun kafin mulkin Turawa, tun kafin zamanin mulkin, tun kafin lokacin Najeriya ta karɓi 'yanci. Mahaifinku ya zo ya kafa daula a wannan wuri, ya zauna lafiya da jama'a, har ya mallaki wannan wuri, har ya yi sarauta. Sannan ɗan uwanka ya yi, kuma kai ma gashi ka zo yau. Wannan yana nuna cewa tarihi ya tabbata kuma zai ci gaba kenan.
In Allah ya yarda, Allah shi ke ba ɗan adam rayuwa mai kyau. Ubangiji Allah, iyayenmu sun yi ƙoƙari. Ubangiji Allah ya ji kansu. Wurin da suka tsaya, Allah ya sa mu ma mu fi haka. Albarkacin Manzon Allah.
Na'am, babban basaraken wannan yanki ya nuna farin cikin shi, ya zo ya sa albarka a wannan taro, har ya daɗa ba da tashi gudunmawa a ɓangaren sarautar su ta gargajiya, ya baka kyautar takobi da sauran kayayyaki. Ya ka ji?
Gaskiya abubuwan da ya bani yau yana cikin abun da ya sa na ƙara jin daɗi. Don ban taɓa yin mafalki haka a rayuwa na cewa Sarkin Kweme Sejiro, ban tsammani irin shi zai taɓa faruwa da wurinsu. Gaskiya kyauta da ya mun yau yana cikin kyautan, babban kyauta da na fara samu a rayuwana. Na ji daɗi ba kaɗan ba, kuma mutane sun ji daɗi. Don abun ya zo mana da surprise, ba mu taɓa tunani haka ba. Na ji daɗi ba kaɗan ba.
Na'am, to a ƙarshe ban sani ba ko akwai wani saƙo da za ka faɗa ma al'ummarka waɗanda suka zo suka taya ka murna da ma waɗanda ba su samu zuwa ba suka taya ka addu'a.
Gaskiya saƙon da zan ba ɗan uwana Fulani gaba ɗaya, zaman lafiya shine yake kawo ci gaba ga al'umma da gari da duniya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kanmu mu zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Na farko, na gode ma family na gaba ɗaya, don duk abubuwan da aka yi a nan yau da su muka yi. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu. Don haɗa kan ɗin shi zai sa mu ƙara ci gaba. Na gode musu. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. To muna taya ka murna. Allah ya ja zamanin sarki.
Shi da ƙarfin Rabba, ka riƙe jama'ar ka tun da ka gagar gaba. Sarkin Fulani kai Allah ya zaɓa.
Salamu alaikum Fulanin Badagiri.
Tarihi ya nuna cewa sarautar Fulani ita ce sarautar 'yan arewa ta farko a yankin Agbara zuwa Badagry har Seme Border. Kasancewar Alhaji Umar, mahaifin sarkin Fulanin Badagry, shine sarkin Fulani na wannan yankin na biyu, kuma ya iso ne wannan gari shekarar 1951, inda ya zama sarki a shekarar 1981 bayan rasuwar sarkin Fulanin yankin na farko mai suna Muhammad Usman, wanda aka naɗa shi a shekarar 1960.
Lafiya sarki ya kira ku zauna a lau lafiya.
Fulanin mu na Mali kuna a nan lau lafiya.
An yi naɗin sarki na Fulanin Badagir, ka gama lafiya. Kamaru har Ghana dukka muna da Fulani kuma na shina.
Sarki Umar
ya ce a yi muku jinjina. An yi naɗi lafiya. Sarki ya kira ku zauna a lau lafiya.
Jakaran
sarki kana da farar niyya. Sarkin Fulanin Badagir riƙe nahiya. Kora ta afiyar ake za ki yo aniya.
Mun ɗauro aniya
za a mi wata tafiya a Sarki Umar Bello zo ka zaga duniya. An yi naɗin sarki na Fulanin Badagir, ka gama